الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك وأناخت برحلك. عليكم منا جميعا سلام الله أبدا ما بقينا وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر الأهد منا لزيارتكم. Magana dangane da abin da ya shafi ta'aziyya da nuna baƙin ciki da alhini akan gidan manzon Allah wani abu ne mai asali wanda manzo ne sallallahu alaihi wasallam ya fara wannan. Littattafai da dama sun tabbatar. Za ka samu manya-manyan masana daga cikin bayan Allah na malaman ahlus sunna da shi'a magabata suna alhini da baƙin ciki kan abin da ya sami gidan manzon Allah. Haka lamarin ya ci gaba. Su kuma 'yan shi'a to su ne wanda abin ya fi shafarsu. An kira su shi'a ne saboda biyayya wa iyalan annabi ɗin da sadaukarwa da miƙa wuya akan dukkan abin da ya shafe su. Suna farin ciki da farin cikin gidan annabta, suna baƙin ciki da baƙin cikin gidan annabta. Amma dangane da wasu abubuwa da kan bayyana na kurakurai akan abin da ya shafi nau'i na bayyanar da alhini da baƙin ciki ta abin da malamai suka fi sani da suna tatbir, yankan jiki da wuƙaƙe da wasu kan yi a wasu sassa na duniya na 'yan shi'a kan nuna alhini, wannan abu ne da amawa suke yi. Kusan dukkan maraji'in da muke da su a duniyar shi'a a yau sun yi ijima'i akan haramcin wannan abin, cewa za ka iya nuna bakin ciki. A nan ne ma suka sami cewa idan kana son ka ba da jini saboda nuna alhini da irin jinin da ya kwarara na gidan iyalan manzon Allah, to ka iya zuwa asibiti, ka iya zuwa dukkan ɓangarori da ake buƙatan ba da kyautar jini ka bayar. Za ka samu a duniyar shi'a a irin wannan rana ta alhini, ranar Ashura, ranar 10 ga watan Muharram, al'umman shi'a a duniya sukan je ne su ba da jinainansu. Sai dai makiya kuma da waɗanda ke marawa Banu Umayya baya a wajen wannan ta'addancin da ta'asa da aka yi wa gidan annabci, su kuma suna amfani da wannan suna shammata da izgiliwa masoya iyalan gidan manzan Allah da suke bakin ciki. Irin wayannan mutanen za mu gaya musu cewa irin maganar da Imam Ali ya gaya wa ma'abota Karbala a abin nan yaƙin Siffin, lokacin da Hawarijawa suka samu kuskure aka yaƙin Nahrawan, Imam Ali ya ce ku su Mu'awiya ku daina alfahari da nuna murna akan Imam Ali ya yaƙi Khawarijawa. Ya ce bambancinsu da ku shine laisa man talabal haqqa fa akhta'a kaman talabal batila fa asaba. Ba daidai suke ba. Wanda ya nemi gaskiya shi so yake koka, tsananin ƙaunarsa ce ga iyalan gidan manzon Allah ta sa shi alhini har yake iya yanka jikinsa, har yake fitar da jini daga jikinsa, duk da kuskure yake yi, duk da wannan abun laifi ne a musulunci. Musulunci bai yadda ma mutum ya ji ma kansa ciwo ba. Imam Husaini ba zama ya yanki kansa ba, abokanan gaba ne suka yanke shi. Sai dai tare da haka nan ba za ka daidaita su, su da suka nemi gaskiya suka kure ta, su zama sun yi daidai da waɗanda suke neman ɓata da ɓanna da sharri. Su ne Banu Umayya, waɗanda su ne ma suka samar da kisan, su waɗanda ke kare Yazidu, su waɗanda ke jin haushin masu kokawa Imamu Husaini, waɗanda suke ganin kamata ya yi biki, a cika ciki, a yi murna, a ji daɗi a ranar da ake alhini, ake zaman makoki a gidan ma'aiki. Ba za ka haɗa waɗannan da wancan ba. Wancan sun yi kuskure, amma kuskuren su bisa ƙauna ce da soyayya. Shi yasa muna faɗa, muna kira ga waɗannan da ke irin wancan kuskuren su bari, saboda ba a addini mu a makarantar Ahlul Baiti sai an koma makaranta, sai an bi wakilan marja'iyya, waɗanda su maraji din su ne na'ibai na amma na waɗannan imaman, waɗanda su ne limaman da manzon Allah ya ayyana mana, ya ce al-khulafa'u min ba'di 12 kulluhum min Quraish. Waɗannan su ne shugabanni, su ne jagorori.
To kuma biyayya gare su yana komawa ne zuwa ga bin limaman da suka wakilta, suka kiraye su da na'ibai amma. To kuma wa'annan na'iban za ka samu marja'iyya, musamman wali amril muslimin samat Ayatollah al-Uzma Sayyid Ali al-Khamenei, fatawarsa a fili take wajen haramta wannan sama da shekara 20. Saboda haka mutum ya zo ya mana izgili ya ce ai gashi nan, babu al'umma da sauran 'yan ƙungiyoyi da masabobi da ba a samun waɗanda suke kuskure, suke aiki ba daidai da koyarwar makarantarsu ba. Don haka mu a makarantar Ahlul Baiti wannan kuskure ne, laifi ne mutum ya sari jikinsa ko ya cutar da jikinsa ko ya cutar da kansa saboda nuna alhini wa makokin Abu Abdullahi Hussein. Assalamu alaika ya Aba Abdullah wa alal arwah allati hallat bi fina'ik. Alaikum minna jami'an salamullahi abadan ma baqina wa baqiya al-layl wal nahar ولا جعله الله آخر العهد منا لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام عليكم جميعا ورحمة الله تعالى وبركاته.